Cewa wannan kasuwanci da kuke yi, kada ku ɗauka ya ƙare a ga yau da kuka yi shi. Za a bi ku har gidajenku, insha Allahu, a sai kayanku bisa ga yadda aka yaɗaɗa wannan kasuwa da aka ci kwana 2. Masu sayar da kaya sun roƙa a ƙara musu wasu kwanaki, amma dai gaskiya muna so a ci gaba, yasa za su je gida su zauna don a bi su har gidajensu a tabbatar da an ci gaba da harkar kasuwanci. Kamar yadda kuka sani, duk ɗan kasuwar da annan an tara manyan su, kuma akwai masu ƙananan sana'o'i waɗanda shike ita wannan chairperson tasu burinta ta ga cewa waɗannan masu ƙananan sana'o'i su ma sun tsayu da ƙafafunsu. Ta zo mun magana da ita tun last year da ta fara yi, na gaya mata cewa duk abin da ta yi wannan shekara, wata shekara insha Allah zai yi haka. To kuma mun gani. Insha Allah wata shekara kila za mu je hilin idi tare da 'yan kasuwa manya da ƙanana waɗanda za su ci gajiyar wannan kasuwa ta gaba. Alhamdulillahi, kamin in zo na samu labarin cewa sun sauƙaƙa kayansu, don na ba su shawarar cewa su tabbatar da duk kayansu sun rage farashi yadda za su samu masaya kayansu. To alhamdulillahi, masu abinci, masu kayan sawa, masu duk dai abin da suka kawo, suna tunanin ba wanda zai ce ba a yi mai ciniki ba. To mun gode Allah bisa ga wannan haɗin kai da muka samu da waɗannan 'yan kasuwa. Ina kira ga Hajiya Maryam Bello Bala da ta ci gaba da tsaya ma irin waɗannan masu ƙananan sana'o'i. Ba ta san meye Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yi mata ba nan gaba. Duk abin da aka faro shi, za a faro shi da wahala da kuma ƙaranci, amma in dai ka jajirce, in dai kasuwanci ne, ka yi yau ka yi gobe, za ka samu wani abu yau da gobe. Kamar yadda kuka, wannan kasuwa ba wai 'yan cikin Kebbi ɗaya na nan ba, har da wajen gari, har da ƙabilu, har da dai duk wanda ba a tunani ya zo wannan kasuwa ya zo ta. To kuma muna roƙon Allah ya mayar da kowa gidan shi lafiya, Allah ya ba da nasara, kuma Allah ya nuna mana wata shekara mu ga me za mu yi cikin wannan kasuwa. Kamar yadda kuka gani, mun bayar da tallafi na naira miliyan 10 ga waɗannan 'yan kasuwa. Ina roƙon Hajiya Maryam da ta tabbatar da cewa duk wanda ya zo wannan kasuwa ya aje kaya, sun tabbatar da cewa sun samu abin da suka bashi wanda zai tabbatar da cewa shi ma ya amfana da tallafin wannan gwamnati. Ina roƙonta ta ƙara haɗa kai ga waɗannan ƙananan 'yan kasuwa, domin duk wanda ya kawo kuka wajenta, ta yi ƙoƙari ta share masa, ba ta san ɗaukaka da Allah zai mata nan gaba. Akwai baƙi da suka zo daga Kaduna, wasu sun zo daga wasu jihohi, wasu kuma sun zo da wasu sauran local government namu. Kowa daga cikinsu ina mai fatan alheri.
Zainabu Nansare,